Kuma FAC sun yi biyar shigar mutanen da suke zargi da laihin kawo hari wajejen Tchibarakaten, inda suka kashe da dama daga cikinsu, sannan kuma suka kamo wasu a matsayin fursunoni. Bayan aiwatar da wannan aiki, makami shidda kacal aka bayyanar a hukumance, ko ina aka sa sauran? A ranakun 17 da kuma 18 ga watan Nuwamban shekara ta 2025 kin da ta gabata, wasu majiyoyi sun tabbatar da cewa an ga wulgin wasu motoci da dama mallakar waɗannan ƙungiyoyin tawayen na ƙasar Chadi suna shawagi cikin ƙasar mu ta Nijar bayan shigowarsu daga ƙasar Libya. Cikin watan Disamban shekara ta 2025, an zargi ita wannan ƙungiyar tawayen ta CCMSR da laifin yin kisan gilla a kan wani mutum da ake kira da suna Mola Ahmed, abin da ya yi sanadiyar kawo wani harin ramuwar gayya a ranar 19 ga watan Janairun shekara ta 2026 nan da ya gabata, inda ake kyautata zaton cewa 'yan uwan shi ne suka kawo wannan hari wajejen Cibarakatan sakamakon abin da su waɗancan 'yan tawayen ƙasar Chadi suka aikata mashi. Ranar 31 ga watan Janairun shekara ta 2026 da ta gabata, wani hari da aka kawo a kan iyakarmu da ƙasar Libya a Poste Frontalier nan da ke a garin Tumu, an ce wannan ƙungiyar tawayen ta CCMSR na da hannuwa dumu-dumu sakamakon abin da aka kira haɗin gwiwa tsakaninsu da hukumomin ƙasar Libya na Tripoli, ba na Benghazi ba. Jerin faruwar waɗannan abubuwa na tabbatar da cewa lalle Tchiani ya sadaukar da arewacin ƙasarmu ta Nijar ga hannun waɗannan 'yan tawayen ƙasar Chadi, abin da ka iya kawo tsama idan har ba a yi anniya ba tsakaninmu da hukumomin ƙasar Chadi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda. Muna muku barka da shan ruwa. Allah ya cishe mu alheran da ke da kwai cikin watan Ramadana mai dubin albarka.